Ta yi wanda suka ci gaba da abun nan. Malamai sun kawo sunayen garuruwan da suke a wannan lokaci. Wasu malamai sun kawo sunan gari 70 wanda suka zama ƙarƙashin jagoranci da riƙon Malam Sambo ɗan Ashifa. Amma da ittifaƙin, kamar da shi Malam Isaka Tsahe ya faɗi 1916, Tsahe tana cikin garuruwan da Malam Sambo ɗan Ashifa ya ci da yaƙi da dukkan garuruwan da ke ƙarƙashin ta a halin yanzu, su Sabri, su Keta, su ina, dukansu. To bayan wannan 1806 an gama yaƙi, an ci kuma 'yan Doto, sai Malam Sambo ɗan Ashifa ya koma da hedikwatar yaƙin shi a wani gari da ake cewa Sabuwal, a nan hanyar Wanke, ya zama hedikwatar jihadi tashi daga 1806 zuwa 1807. To sanadin yaƙe-yaƙe da sauran abubuwa da ake a lokacin, zama bai gano su a nan ba, kuma suka koma birnin Cediya. Ita birnin Cediya, malamai da dama sun ce Malam Sambo ɗan Ashifa shi ya kafa birnin Cediya, amma Dr. Salisu Sadi Tsafe a littafin shi Tsafe Garin 'Yan Doto ya rawaito cewa mutanen garin na yanzu suna inkarin wannan magana, suna cewa ko da Malam Sambo ya zo ya iske birnin Cediya. To ala halin dai, ai wani lokaci a shekara ta 1807 da Malam Sambo ya mai da sansanin yaƙin shi a birnin Cediya. Ana nan 1807, bayan shekara 4 zai kama 1811 kenan, sai kuma Malam Sambo ya sake tasowa da runduna ta ya dawo tsohon wurin zamansu da suka taɓa zama 1799, 'yar Gusau kenan, a 1811. Suna nan zanne 1811, bayan shekara 7 kuma duk tsawon shekarun gafa yaƙi ake, ba kawai zanne ake yi ba, ana sharholiya, ana abin da ake yi, a yi karatu, a yi rubutu, a yi karantarwa, a yi duk abin da aka yi, kuma a yi yaƙi. Domin a wannan lokaci ne 1811 zuwa 1812, a 1812 Malam Sambo ya rubuta littafin shi mai suna Kitabud Du'a wa Kalamul Askiya a garin Gusau. A 1813 ya rubuta littafin shi mai suna Tanbihul Umma al Ittihad al Hirfa. To ana nan bayan shekara 7, 1811 zuwa 1818, shekara 7 kenan, sai Banaga ɗan Bature, sarkin More, ya tawaye ga masu jihadi. Malam Sambo da mutane ne suka sami labarin Banaga ya ɗauro ɗamara zai kawo mu Gusau yaƙi, suka tashi suka hijira suka koma ƙasar Bungudu a 1818 kenan. Banaga ɗan Bature da ya toyo iske Malam Sambo bai nan da mutane ne, ya samu labarin sun yi hijira sun nemi mafakar siyasa a Bungudu, sai ya bi su da runduna ta yi. Malam Sambo da ya ta yi, sarkin Fulanin Bungudu Malam Baciri da sarkin Fulanin Gada Malam Dambo Hawal da sarkin Fulanin Gusau Malam Sambo ɗan Ashifa suka yi combining runduna suka fuskanci Banaga ɗan Bature, kuma Allah ya ba su nasara a kai nai, suka ci shi da yaƙi. Wasu rahotanni suna cewa a cikin tafki ya faɗa ya mutu. Tafkin yana na har yanzu ana ce mashi tafkin ɗan Bature. Malam Sambo ɗan Ashifa a wannan gwagwarmaya da suke ya ci gaba da zama birnin Bungudu tsawon shekara 2, daga 1812, sorry, daga 1818 zuwa 1820. Daga Bungudu sai kuma suka sake yin hijira suka je wani gari da ake ce garin Banga a ƙasar Ƙauran Namoda, ko kuma Bunga kamar da wasu malaman tarihi suke rubutawa. Nan ma suka shekara 2, daga 1820 zuwa 1822. Duka waɗannan yawace-yawace ba yawace-yawace ne ba kawai na buɗe ido, duk ci gwagwarmayar ne, don yaƙi ke sa su yi hijira a nan su koma can, in kuma sun fita cin yaƙi ne za a ci gaba da yi. 1822 su Malam Sambo ɗan Ashifa su daga 1820 zuwa 1822, nan ma Banga shekara 2 suka yi, sai suka wuce wani gari kuma da ake cewa Kamani, shi ma a nan ƙasar Ƙauran Namoda, suka shekara 1, 1822 to 1823. To daga nan ne da abubuwa suka yi nauyi sosai, ko ina ba abin da ake fama da shi dare da rana sai yaƙi, sai hari, sai samame, sai wuta da makamantansu. Su Malam Sambo ɗan da mutane ne sai suka yanke shawarar sake wurin zama mafaka, tunda duk garuruwan da suka zanna in ba Gusau ba.
Garuruwa ne da akwai masu su, amma kuma ba su samu sun zanna da gindinsu ba. Saboda haka suka koma suka kafa garin Wonaka daga 1823 da sun ka bar garin Kamani ta Ƙauran Namoda. Bayan shekara 4 da komawa su Wonaka, Allah ya ma Malam Sambo rasuwa a shekara ta 1827. Kabarin shi yana nan a Wonaka, hubbarin shi tana nan akan hanyar Kodami. In ka yi gabas, hanya guda ce, gulbi yana hagunka, ka tausa gabas kaɗan, hubbarin shi na nan hannunka na dama. 1827 Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, wasu malaman tarihi sun ce da kanshi ya je Wonaka ya naɗa Abdulkadiri ɗan Muhammadu Sambo a matsayin Sarkin Katsina ta Yamma. Wannan ya faru a shekara ta 1827. Bayan haka nan sai da aka shekara 33 daga 1827 zuwa 1860. In ka lissafa zai baka shekara 33 cif Malam Abdulkadiri da mutanen Gusau, bayan rasuwar Malam Sambo ɗan Ashifa, suna zanne a garin Wonaka. Ga dukkan alama kila sun ma yi ban kwana da garin Gusau kenan, don shekara 33 ba wasa ne ba. Shekara nan 33 in ka haɗa da shekara 4 waɗanda ganin Malam Sambo ɗan Ashifa, shekara 37 kenan. Suna nan zaune, sai Sarkin Katsina ta Gabas Malam Muhammadu Bello Magajin Korau sai ya aiko ma Sarkin Katsina Abdulkadir da cewa sun sami labarin cewa Sarkin Katsina Maraɗi da Sarkin Kobir na Tsibiri za su kawo hari wa mutanen Gusau a Wonaka, saboda haka su yi gaugawa su bar garin. Dan take suka shirya suka yi hijira da niyyar dawowa tsohon wurinsu na Yar Gusau. To tunda sun daɗe ba su wurin tsawon shekaru, don tun 1818 da sun ka bar Gusau ba su sake dawo mata ba. To sai suka yada zango a Rawayya, suka nemi mafakar siyasa. Rawayya, abin da sa su Malam Sambo suka sauka a nan, saboda ko lokacin garin yana da ganuwa, saboda haka shina da security. Nan kuma ba zaman bai daɗi ba su da mutanen Rawayya, da ƙyar suka shekara 2. Ƙarshe suka yanke shawarar baro Rawayya su dawo wurin zamansu na asali wanda sun ka bari 1818. Sun baro Rawayya a shekara ta 1862, shekara 2 kawai suka yi a Rawayya. To tunda suka dawo Gusau 1862, mutanen Gusau suka gyara wuri. To sai Sarkin Katsina Abdulkadir a lokacin ya je Sokoto mubaya'a ga Sarkin Musulmi, ina jin Atiku a lokacin, Ahmad na Atiku ne an ka naɗa. Sai ya ce to yau mace Sarkin Ƙaura da Sarkin Bungudu ne da ina cewa da a taru a gina ganuwa a Gusau domin mutanen Malam Sambo ɗan Ashifa su iya samun zama da gindinsu a wuri na dindindin. Wannan shine ƙarshen rayuwa da gwagwarmayar Malam Sambo ɗan Ashifa. Kamar da kuka ji, an haife shi a 1747, ya rasu a 1827. Ina ganin kila idan aka lissafa za a samu kamar shekara 80 cif su yi a duniya. Kuma kun ji rubuce-rubucen da ya yi na littattafai guda biyu da aka samu recently, da kuma yawace-yawacen da ya na yaƙi da karatu da sauransu. Wannan a taƙaice kenan. Abin da yasa ake cewa Sarkin Katsinan Gusau, kamar da na gaya muku farko, ai ƙasar Katsina ce ita. Katsina ta Yamma, Garewa kenan, tana ƙarƙashin, tana yankin Katsina ne. Don kafin jihadi ma Dawakin Katsina shi ke riƙon Katsina ta Yamma, kuma hedikwata ce inda yake zaune. Shi ma dawakin nan Sarkin Katsina shi yake naɗo shi. Ai akwai Sarkin Katsinan Maraɗi, ko ba haka ba? Kuna ji ana Sarkin Katsinan Maraɗi. Shi kuma wasu Katsinawa ne da jihadi ya kora suka je suka sace kafa masarauta. Za ka ji Sarkin Katsinan Maraɗi, Sarkin Katsinan Gusau da Sarkin Katsinan Katsina ita kanta. Sannan ana samun haka nan a masarautu, don kuna jin abin nan, Sarkin Burmin Moriki, ko ba ka ba? Moriki ci amma a ce Sarkin Burmi. Sannan akwai Sarkin Mafaran Gumi. Duk ana samun irin wannan. Ita abin da sa ake cewa Sarkin Katsinan Gusau, saboda asali ƙasar Katsina ce, saboda haka ake cewa Sarkin Katsinan Gusau. Kuma al'ada ce wadda aka saba a ƙasar Hausa, ba a Gusau aka fara ba.
Da na gaya muku cewa shine tun lokacin da aka gama jihadi aka ci 'Yan Doto, aka ba Malam Sambo ɗan Ashifa. Nana Asma'u tana faɗi a cikin wata waƙa ta cewa haka Sambo ɗan Ashifa da ya tanye kusan 'Yan Doto, shi ko an ka bashi rabo nasa. Ai da zaman yayi 'Yan Doto da ba a kafa Gusau ba. Abinda malaman tarihi na Turanci suke cewa Gusau abin nan outshoot ce ta 'Yan Doto. 'Yan Doto ce aka maye gurbinta. Amma ittifakan kamar da marubuta suka yi abin da suka rubuta, bayan jihadi Malam Sambo aka ba 'Yan Doto, kuma shi an nashi kaso. Amma da zaman bai ba an ka dawo. Sannan kuma ai duk inda an kai to da Gusau ake naɗa musu sarakuna. Duk wanda suka yi kusan mutum biyu ne ko duk daga nan Gusau an kaɗa su. Saka da 'Yan Doto da duk garuruwan da abin nan kasanta, ba ma duk kawai ba, duk garewa, kamar da na gaya muku waɗannan iyakoki, duk riƙon Malam Sambo ɗan Ashifa ce. Don su ake ce maka Katsina ta yamma, kuma su ake ce maka Katsina algarbi, kuma su ake ce maka Katsina laka. To wannan shine kamar yadda birnin Sokoto ya maye gurbin Alkalawa, kamar da gurbin Ƙauran Namoda, garin Ƙaura ya maye gurbin garin Kiyawa. Garuruwa uku ne a ƙasar Hausa wanda suka kafu bayan jihadin Shehu Ɗan Fodiyo sun ka zan madadin tsohin garuruwa. Sokoto ta maye gurbin Alkalawa, Ƙauran Namoda ta maye gurbin Kiyawa, Gusau kuma ta maye gurbin Yandoto. To wannan shine asali. Alhaji Garba, mahaifin Sanata Kabiru Marafa, shi Marafa Bawa ya haihe shi, shi kuma Marafa Bawa Sarkin Katsina Gide ya haihe shi, shi kuma Sarkin Katsina Gide Sarkin Katsina Abdulkadir ya haihe shi, shi kuma Sarkin Katsina Abdulkadiri ɗan Malam Sambo ɗan Ashifa ne. Game da kuka ji salsalar shi har zuwa ga kakansu na farko Ishaqa. Saka shi Marafa Garba jikan Malam Sambo ɗan Ashifa ne kai tsaye, ba yanki ba wai. Daga Marafa Garba sai baban shi Marafa Bawa, shi kuma sai baban shi Sarkin Katsina Gide, da Sarkin Katsina Gide sai Sarkin Katsina Murtala, wanda direct ɗa ne ga Malam Sambo ɗan Ashifa. Tun ne haziƙi sosai, jarumi, kamar da muka fara bincike akan tarihin shi, wanda ba shi da tsoro, kuma ya yi tare da 'yan siyasa wanda a lokacin ana sauraron su ƙwarai da gaske. Kuma aka waye gari sarautar 'Yan Doto ta faɗi zamanin abin nan bayan marafan 'Yan Doto wannan ɗan Gadaje wanda an ka fitar, Marafa ɗan Gadaje. Bayan shi sai aka naɗa shi Marafa Garba. So bayan shi kuma sai yanzu ɗan shi da yake yi, Marafa Ali, ko Marafa 'Yan Doto Ali. To shi dai abin da muka iya faɗi akan shi. Sauran abin da an in mun ƙara bincike za a ji insha Allah.